Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon da sauraron mu a yau gani ga Injiniya Jamil Inuwa Malumfashi, ga kuma Jamash Dambe wanda muke tare da shi a wannan fili, wato na wannan tattaunawa da zamu yi, ga kuma wato gwaninku zamu ce Yar Mage wanda shi ma muke tare da shi a wannan lokaci. Da farko Jamash, me zaka ce wa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci?
To jama'a, assalamu alaikum. Ina kowa da kowa fatan alheri yanda kuke bibiyan mu. Yanzu gashi mun ɗauko muku wani babban jarumi wanda ke bugawa kudawan dambe, shine Yar Mage. Yar Mage, za mu fara da jin sunanka, Yar Mage.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Ibrahim Sa'idu wanda aka fi sani da Yar Mage.
To Yar Mage, ga ka a jihar Sokoto, wanda da yawa wannan wasa ya ɗauki hankalin mutane a faɗin duniya wanda ake fafatawa a jihar Sokoto. Kuma Allah ya kaka jihar Sokoto, wanda da yawa sufotan ka wanda suna cewa buri muke muga Yar Mage ya zo jihar Sokoto. To amma abin mamaki, tun da Yar Mage to jihar Sokoto an ga dama kamar wai baka da laka, jikinka a mace yake, baka motsi, baka tafiya da kazar-kazar, ana tunanin cewa tun kan ka zo wai ka gama karaya. Kuma gashi ikon Allah jiya ka yi wasa, wato har a autan biyar ya samu nasara a kanka. Wai wannan karayar ka ce da mutane suka harshashe, abin haka ne ko yaya lamarin yake?
Ai kowa ai kai ma dai kawai ka haɗi ne, amma ai baka ga wata alamun wai ko karaya a jikina ko wani abu ba. A'a, wasa dai ne kawai, Allah ne haka Allah ya tsara. Kawai haka ne, amma kuma mu kaddara kuma dama musulmi ta kace. Mu mun zo mun karɓe ta hannu biyu, Allah ya sa ka ci yafi alkhairi.
To Yar Mage, kun taɓa yin wasa da shi wato autan biyar ne ko wannan ne karin wasan ku na farko?
Gaskiya ba mu taɓa yin wasa da shi ba sai jiya. Ba mu taɓa wasa da shi ba.
To Yar Mage, da kai an ce an haɗa ku da shi, me ya firgita ka a wasan?
Wallahi ba wani abin da ya firgita ni, kawai dai ka san wasa zuwa ake yi dai waye, ai kai ka sani dambe ce kuma wannan ai ban ma kawo shi alis.
Jamash, ka ji fa wai ya ce ba ya kawo shi alis ba, musan me zaka ce ba.
To Yar Mage, jama'a da yawa jiya sun kalli wasan ka a turmi na farko da kuna kan farmaki kai tsaye kuma sai bi kai kai ka. Abinda masu kallo suke so su gane a wannan magana, Yar Mage, an ganka a cewa a dambe kakan buga gefe ka buga gefe. Jiya wani ya kira ni awa ya ce wannan kwata-kwata ba salon damben Yar Mage bane. Me zaka gaya wa mutane a duniya?
Ai ka san dole dama ba mu taɓa wasa da shi ba, dole zan bar shi in sanya wasan shi yake, ko ba haka ba? Ai yanzu aka fara, akwai gaba, ko ba haka ba? Akwai nan gaba, tunda ai yanzu aka fara ba a taɓa yin wasan ba. Kuma dama ƙaddara ce ta zo, to kuma mun karɓe ta hannu biyu.
In dai na fahimta, ɗan mage wani lokacin yakan kalli damben mutum wanda in yi ko so ɗaya so biyu domin ya san ta inda zai kama wannan damben. Kai kuma damben wannan baka kalle shi yadda ya kamata ba, kuma wasa ta zo kuma ta haɗa da tsautsayi a ciki. To
ba ma wannan bane kawai dai ba mu taɓa dambe da shi ba, amma kuma kawai an yi wasa ne kuma ya samu nasara kaina. Ka san wani bai cin rabon wani, to haka Allah ya rubuta dama.
An yi wani harshashe, Yar Mage, wanda da yawa wannan masu harshashe da suke faɗa cewa duk wani ƙoƙari da zaka ga Yar Mage yana yi ya fi akan wato jamawa, baya yi akan gurmaɗa. Wato kamar su gurmaɗa, tunda da yawa an ce akwai wata alaƙa tsakanin ku kai da su, misali kana da abokanai da yawa a cikin su wanda baka iya sakin jiki kai dambe idan aka ce da ɗan gurmaɗa za ka yi. Tunda a baya da yawa wasu sun ji a maganganun ka wanda ka taɓa yi, ka ce ko nawa za a samu ku ba za ka yi dambe ko da bagon Mai Takwasara bane ko da bagon Zayyani ne, bagon Alkawoji. Ka faɗi wannan a baya da yawa, ina ji wasu in ba su manta ba masu saurare za su ji wannan kalaman da kai. To wace alaƙa ce tsakaninka da gurmaɗa? An ga an ce can gurmaɗa nan kuma kudu. Wace alaƙa ce tsakanin
To barka ji, ai ka san akwai haɗuwar jini, ko ba haka ba?
Haka ne.
Kuma ka san ko ba haka bane ba, akwai wanda za ku zanna ku yi rayuwa da shi ko ba ɓangare ɗaya ba, wanda zai nuna ma rayuwa kuma za ka ga yana son ka, ko ba haka ba? Saboda bagon Alkawoji ni ban san shi ba. Dan na ma ne dan lokacin da san shi ba zan iya yamma da shi ba, amma kuma na ma ne in nan gaba zan in dan ba ta kama ai za a yi. To sai kuma ya zo bagon zaya wannan bagon me yake da suna Alkawoji.
Mun je festival da shi. A festival muka fara zama da muka je wancan garin Niger Delta. To abin da ya sanya har ka ga na ce ba zan yi dambe da Bahagon Ali Kawoji ba. Mun zanna da gurin maɗansu su wuta wuta, su Bahagon Mai Takwasara, su waye. Ka gane? Wuta wuta da Bahagon Mai Takwasara ɗan uwan shi ne, wuta wuta kuma kaga mai gidan shi ma ne. To amma sai zamana lokacin ni ban wani wannan ba, ina dai farko farkon ko ba haka ba ina son in taso ni ma. To sai zamana suna tsangwama ta, su mun wannan suna mun irin zaluncin nan, su tsangwame ni nan su tsangwame ni, ka gane? Suna irin tsangwama ta ɗin nan, sai ya kira in je wani bi ina kuka ina menene, sai shi Bahagon Ali Kawojin ya kira ni. Ya ce min in yi haƙuri, kuma irin in ya gana min wani abu wanda bai dace ba sai ya kira ni yana mun magana. Yana cewa in yi haƙuri komi lokaci ne, yana kwatanta min rayuwa, kuma in mutum zai ya ga abin yayi yawa zai mun magana ya ce gaskiya ba a haka kaza da kaza. Ko ba haka ba. Taɓa mantawa har wata rana ma za mu je wani waje ne da ake kira da Abraka. Ana wani wasa ana zuwa har na biyo zan biyo su, suka ce a'a ba zan bi su ba. Na koma nan muna zanne da Bahagon Ali Kawoji, ko da yaushe muna tare da shi, baya cin zalina, baya mun komi. Duk da dai a lokacin ni ne ƙarami a wajen, kuma ba wani bakude, mutum ɗaya ne bakuden, kuma ba wai suna tare da Bahagon Mai Takwasara shi ko da yaushe suna yawo sai wuta wuta. Zamana Bahagon shi Bahagon Ali Kawoji har ma aka kai inda za a je a yi wannan damben festival ɗin nan. Ina yin wasa yana man shaida, yana kwatanta man yadda zan yi. Hatta kayana ma shi ne ya riƙe man, yana ɗiba man. Watakan dami ma yi dambe da Bahagon Zayyanu, amma yana shaida kowa yana ji. Yana gaya man ga yadda zan ma Bahagon Zayyanu kaza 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 kaza. State ɗaya kaga wajen su ɗaya fa. Amma kuma bai hana ya man shaida ba akan in samu nasara akan Bahagon Zayyanu. To wannan ya yi man abubuwa ko ba haka ba, kuma mun yi zaman mutunci da shi. To kaga ba zan wai ce haka nan kawai in zo in yi dambe da shi ba, ko ba haka ba ne ba.
Ka kama shi dambe.
Yauwa.
Saboda wannan abin da ya ma shine baka manta ba, kai ma kuma ka saka masa da alkhairi, wanda shine har kai alƙawari ba za ka taɓa kama shi dambe ba kai ma.
Eh, gaskiya ne.
To autan 'yar biyar fa akwai shi ma irin wannan makamanciya alaƙar tsakanin kai da shi?
A'a, ba wani wannan ne, ba wai a gaisa ba, ba wani wannan ɗin shi ba. Ban wani waye shi ba gaskiya. Ba wani alaƙa tsakanina da shi.
To yanzu kamar wannan soyayya da Bahagon Ali Kawoji ya nuna ma, wacce ka ji daɗi gashi kai ma har yanzu ka faɗa da irin jin daɗin da ya ma. Yanzu Bahagon Ali Kawoji in ya taka dambe da misali kamar Bakude, ya kake ji a ranka kai ma? Kana so ya yi nasara?
To a gaskiya ba wai wani abu ba ne ba. Zan ce in za su yi dambe da Bakude ɗan uwana, zan ce Allah ya ba mai rabo sa'a, ko ba haka ba ne ba. Eh, Allah ya ba mai rabo sa'a. Eh mana. Allah ya ba mai rabo sa'a mana. To me zan ce, ko da na ce wannan nake so ya buge, kaga wannan bai buge ba wannan ya buge. Amma Allah ya ba mai rabo sa'a, ko ba haka ba, kuma Allah ya hidda lahiya.
Gaskiya ne.
Yauwa.
Jama'a, ka ji dai 'yar mage.
To 'yar mage, tambaya ta da zan maka shine a tsakanin Guramaɗa da Jamus na dambe, wane ne idan kana dambe da shi, ma'ana wayarka wanda ba ka son ka kana dambe da shi a ranka cewa dambe da shi yana a wasa?
wanda yake baka wahala
To ai ba wai wani wannan ba ne ko wanda yake bani wahala ko wani a'a. Kawai ni ba wani wanda wai bana jin daɗin dambe da shi, amma akwai mai samun nasara kaina wanda mun yi wasa ba ɗaya ba biyu ba, kuma Allah ya bashi nasara kaina. Ka san ko me kake yi akwai wanda kawai Allah ya bashi nasararka, ko ba haka ba. Ni duk 'yan dambe kaf 'yan dambe ba wanda ya samu nasara ta sadda yake so, babu wanda ya samu nasara ta kaf 'yan dambe in ba Garkuwar Kurma ba.
A lokacin da yake so shine wanda ya samu nasara.
Eh, dan ni Garkuwar Kurma duk Gurmaɗa shine ya buge ni ma na biyu. Dan dama duk Gurmaɗa Bahagon Zayyanu ne ya taɓa buge ni. Sannan sai Garkuwar Kurma, sai kuma wannan auta biyar ɗin na jiya. Amma in ba haka ba ni su kaɗai ne ma gaskiya, amma ba wanda kawai Garkuwar Kurma shi Ka san kowa akwai wanda ina samu.
Shine dai wanda yanzu kake dan jin tsoron sa, Garkuwar Kurma.
Ba magana ina jin tsoron shi ba ne. Kawai dai ba magana wai waya ta ba kun a'a, yana da nasara kaina, yana samun nasara kaina. To dambe ta taɓa haɗa mu ne kaga ban yi ba ko na ce ban yi. An sa mana damben kuɗi ma ina Lagos, an sa mu Abuja, na zo na yi Abuja, kuma ina Katsina an sa mu Abuja, na zo na yi, ko ba haka ba?
Mu ɗauko fafatawa ku da Bahagon Zayyanu, wanda da yawa wani abin yana ɗan mutane suna ta cewa Bahagon Zayyanu shi ke bin 'Yar Mage kisa, kuma 'Yar Mage shi ke bin Bahagon Zayyanu. Ya za ka yi wa masu kallon mu bayani akan damben ku da Bahagon Zayyanu? Yanzu nawa da nawa kuke da kai da Bahagon Zayyanu?
To a gaskiya Bahagon Zayyanu kisa uku ya man. Sai da yawa da man tun can baya ne, farkon festival ɗin nan ma da aka zo Katsina. To dama a lokacin gaskiya damben kara. Damben kara dai gaskiya ɗan ƙarina. Ba ka ba, amma wannan da yake hand glove ne. To sai kuma muka zo nan aka samu na damben Katsina. Muka yi dambe. Ko ita damben dai na tattaɓa shi, amma kuma ya buge ni, hannuna ne ya dawo. Sai kuma ya buge ni Ibadan. Ko ba haka ba? Sai kuma wannan damben tamu ta Maraba. Ita ma kaga ya buge ni. Saboda ai duk da na buge shi, amma shi ma ai a wajen shi ma ya fara buge ni. Sannan kuma ni na zo na ƙara mai kisa biyu. Kuma a Lagos ma final ɗinmu na buge shi, kuma kaga ita ma kamar faɗuwa biyu za a ce.
Nan shi ma ya buge ka.
Yauwa, ya shi ne ma ya faɗi.
Yanzu dai yana saman ka.
Na so ya tashi ya koma.
Masu kallo za su so su gane.
A'a.
A'a. To abin yake.
Ina gaya ma duk in na tashi buge shi ne kisa biyu nake mai. Shi kuma ɗaya yake ma.
In masu kallo sun gane, a damben da ake bugawa mai zagaye guda uku, ana da buƙatan kai winning ko guda uku a jere ko biyu a jere.
Yauwa.
Idan an fara, zai fara buge ka, kai kuma sai ka buge shi kuma ka ƙara masa.
Yauwa.
To yanzu misali sai aka ce yau yanzu masu kallo za su ce 'Yar Mage shine yake bin Bahagon Zayyanu kisa, ko 'Yar Mage ne, ko Bahagon Zayyanu ke bin 'Yar Mage?
Eh to, in dai ni ban bin shi kisa, bai bi na, saboda ni da na buge shi Abuja kisa biyu ce. Kuma ta Lagos na buge shi kuma ya tashi ya koma. Haka ni ne in ma za a ce wa ke sama, ni ke sama.
Oga Musbahu, abinda 'Yar Mage yake so ya faɗa, akwai wani sabon salon dambe wanda ake, wanda ya ɗan sha bamban da damben da muke yi. Ita damben ta ɗauki rawun guda uku, dambe ne na gasa wanda suke yi. A damben ta farko, idan an buge ka ka faɗi, kamar yadda ya faru da Mai Takwasara da Alasan a jihar Katsina.
Eh, shi ba na gargajiya bane ke ba kamar tafiya
Mai Takwasara shi ma'ana shi ya fara buge shi, sannan daga ba shi ne ke gaya maka. A wannan wasan da aka yi, wasa ne wanda ke ɗaukar zango guda uku. An yi kisa guda uku a wannan wasan. Kisan farko Bahagon Zayyanu ne fare masa. Aka dawo turmi na biyu ya sake masa, ya yi wa Bahagon Zayyanu. Aka dawo na uku ya masa. Kaga a wasa ɗaya yana da kisa biyu, wannan yana da ɗaya.
Ya masa shi ma. Yana kisa ɗaya.
Shi kuma wannan ya masa daidai. Da haka idan ka haɗa kisa huɗu a wasa uku, kisa huɗu a wasa uku, shine yake cewa kisan sa daidai da daidai kenan.
Daidai daidai. To yanzu misali kaga mai kallo za su ce
Amma ba shi daidai daidai da, amma ba daidai daidai ba.
To,
Awo, ba daidai daidai. Ya ɗan ɗora ma dai ko?
Eh, amma a bashi. A bashi ma a hakan.
A hakan. A bashi duro?
Eh, ai zan ƙara mai. Eh mana, a bashi duro.
Za ka ƙara masa?
Eh mana.
Bahagon Zayyanu yana fa gidan nan, kuna tare da shi yanzu a nan a jihar Sokoto.
Kuma wannan wasan muna jin Tambuwal zai iya cewa ya sa maka kuɗi kai da Bahagon Zayyanu, sati mai zuwa ka dawo garin nan.
Zai iya sa maka.
Kana nufin cewa za ka iya zuwa ku fafata wannan wasan kowa na kallon ka a duniya?
Kan bala uban nan kai.
Ko ba za ka iya dawowa ba?
Ya ma ba zan iya dawowa ba. Ka taɓa gani ni ai duk inda aka samun dambe, duk inda aka samun dambe sai na je. Wallahi Allah.
Sai ka je.
Eh mana.
'Yar Mage, me yake razana ka a harkar dambe?
Me ke razana ni?
Eh.
To ai ban san, ban ma gane manufarka ba.
Kai jarumi ne.
Eh.
Dole idan ka fito a yau za ka yi dambe kamar magana da Jamash ya faɗa ɗazu. Kai jarumi ne, za ka yi dambe da Jamus, za ka yi dambe da Gurmaɗa. Za ka ce ni yau wancan zan yi dambe da shi, na fi ɗan jin razani a tare da shi, wanda ina ganin shi ne zai iya bige ni, ko kuma a'a, ni in na shiga kawai zan tare ina sa ran zan yi nasara a kansa.
A to ni ba wani da wannan gaskiya. Saboda duk wanda ni kawai in dambe ta haɗa mu da kai, ko da ba mu taɓa dambe ba, to kawai ni na riga na sanya zan yi nasara ne kawai.
A tasowarka kana ɗan yaro har Allah ya kai ka yanzu, wanda da ba a cewa 'Yar Mage, yanzu gashi ana faɗa 'Yar Mage, 'Yar Mage a duniyar dambe.
Eh.
Wani irin nasarori ka samu a ɓangaren wasanka?
A gaskiya ni ko da na fara dambe kawai cikin nasara na fara ta. Gaskiya. Dan ni duka yaushe na fara damben fa. Wannan gidan Tambuwal ne. Wannan gidan Tambuwal da ya buɗe Katsina. Kasuwar duniya na fara dambe. Duka shekara nawa yanzu? Za a iya kai shekara, ba a wuce shekara 5 ko 4 ko?
Shekara 5 ne.
Yauwa. Ka gani a lokacin na fara dambe kaga ai ba wai ne wai dogon Yauwa.
Daɗewa kai ba. Da tasowa
To amma kuma yauwa, amma kuma ina fara dambe shekara 1, shekara 2 kawai Allah ya riga ɗiba man. To kuma tun daga nan lokacin, tun da na fara dambe ina da yake ina yin in yi nan, in yi nan, in yi nan. Ban yin kisa ba a buge ni, ban yin kisa ba a buge ni. Dan sanda ni ina yaro ma abokan dambe na ba wanda ya taɓa buge ni, mutum ɗaya ne. Wani ɗan bahagon 'yan sanda ya buge ni na rama. Ba wani, ka gane? To na samu nasarori gaskiya wanda wasu ma na manta su.
Ba za ka iya faɗo ba.
Yauwa, dan tun da kaga ko lokacin da za a je, an je screening festival da ni. Ba a tunanin zan kai wani waje ba. Na zo har na yi nasara har screening gold ɗin ma na ci. Amma a lokacin an yi lokaci da kuma aka ci ba Bahagon Zayyanu aka fara rigima wajen. Sannan kuma muka je wancan na Abuja na Niger Delta. Kuma na yi nasara kan shi. Sannan kuma banda can kan ko ina in fara zuwa in yi dambe ina ɗan yin dambayen kuɗi Katsina. Ina samun nasara sosai. Kuma sannan kuma Allah ya sanya na je Kano. To ko iya Kano ban san iya nasarorin da na samu ba. Ko ba haka ba?
To aka san haka ba ƙalubale ba.
Muna magana akan nasara ne. In aka ce nasara kai tsaye ana so a ga nasara ta rayuwarka wanda ka yi. Wataƙila ka yi kaza, ka yi kaza, wannan nasara ne. Abin da yasa ake tambayar nasara ko ƙalubale a komai, saboda na baya da suke tasowa su yi koyi da abin da mutane suke yi.
Su ma su ji cewa sun shiga za su iya samu.
Ma'ana nasarorin da ka samu na rayuwarka da wanda dambe ta baka a ciki. Sannan mai tambaya na biyu shine in ka ba mu wannan zan maka tambaya ta biyu. Ma'ana nasarorin da ka cimma na rayuwarka daga fara dambenka zuwa yanzu.
To a gaskiya na samu nasarori kuma na gode ma Allah sosai yanda ban tunani. Saboda lokaci ɗaya na je Kano. Ko da ba na so ko ina so zuwa na Kano, nan ne na samu ƙwaƙƙwarar dama. Kuma ita ce har yanzu nake damuwa da ita. Ko ba haka ba? Da na je Kano, na je na kawai wata rana ne mun je garin Tura ba a yin dambe a Katsina. Kawai wata rana na shigo Kano nan na buge wani garkuwar Ramadan. Sai na je wajen Ɗan Liti na ce mai ni ina son in zo garin nan in zanna. Ya ce min to ai kar in tahi in tsaya. Sai na ce mai a'a bari zan je gida in ɗauko kayana. Ya ce a'a kar in tahi mana in tsaya. Na ce a'a wallahi kayana kawai zan ɗauko in dawo. To kawai ina dawowa kuma sai Allah ya buɗa mun tun yara yaran nan abokan damben mu su garkuwar Ramadan, su wani ɗan bahagon Ramadan, su waye shagon autan ɗan banzan nan, 'yan yara yaran nan duka ba wanda ban samu nasara kan shi ba. Sannan na zo na fara su wannan bahagon Ali Kansilan nan su waye ga dai su nan barkatai ka gane. Kuma duk na ta samun nasara kansu kuma an sassanya competition, competition, competition da yawa. Wanda in ba wai irin manyan competition ɗin nan ba ne wasu duk na manta su. Kuma duk na samu nasara kan shi. Kuma sannan na zo a lokacin nan mun yi competition damben fashion da Alhassan. Mun yi damben fashion tun na zo na buge mai bulala muka yi da Shagon Yalo ɗan Zuru. Sannan kuma muka zo muka yi final ɗin da Alhassan. Turmi shidda babu kisa, kowa dai ya ci kowa amma kuma sai Allah ya bani nasara a kan wannan abun. Ana nan, ana nan kuma ana nan kuma muka zo aka ce ga African Warriors. Muka je African Warriors Abuja cire dogon Messi. Muka dawo kuma aka kira ni Ɗan Liti ya ce in zo ya sa ni Warriors. Na ce to ina Katsina ma ne na je gida. Ya ce mun in sauri in zo za mu je muyi screening ɗin Warriors. To muka zo screen na je daga Katsina dawo Kano. Muka je za muyi screening ɗin Warriors ɗin nan. Muka tai Lagos. Sannan muka je Lagos kuma Allah ya sanya ran da muka je ba ranar muka yi wasa ba amma washe gari mun yi wasa. Na yi wasa da shagon Bahagon Manca kuma Allah ya bani nasara kan shi.
Sannan kuma muka dawo Kano. Nan ma ka gani da na yi winning ɗin shi, nan ma ka ga an man ne yauwa. Sannan kuma muka zo Kano da Alaye, shi ka ga ma Bakude ne ɗan uwana, kuma yana mai gidana ma ne, tunda ainihin asali na shagon Bahagon Sama'ila ne, shi kuma shagon Sama'ila ne, ko ba haka ba? Sannan kuma muka zo Kano muka yi da shi. Nan ma Allah ya bani nasara kan shi. To kuma sannan na shiga Warriors, dama wa'annan screening screening ne. Kuma duk da na shiga Warriors, a gaskiya a turmin nan na farko, a round ɗin nan na farko, to na dai ɗan sha wuya, amma ba wani ƙalubalen ko rashin nasara ko wani wannan da na samu.
A wannan ɓangaren.
A wannan round ɗin duka sai da na ci. Sannan kuma aka zo aka yi man kyautar na yi na ɗaya, ba wanda ya cire ni. Aka yi man kyauta wani ko nawa ne, ko 500,000 ne aka man ko 250. Yauwa, sannan kuma na zo muka je Lagos muka yi final kuma da Bahagon Zayyanu, kuma na yi nasara kan shi. Kuma sannan round two ɗin nan shine na ɗan fuskanci wani ɗan ƙalubale.
Saboda ƙalubale kenan.
Eh, ba wai ɓangaren ƙalubale ba ne na tunda shi ma ba wai ƙalubale ba ne, kawai dai a ɗan turmin a round ɗin na ɗan samu wani ɗan ƙalubale kaɗan a wasan farko da amma ina wani tunani wanda bai dace ba. To kuma ba wani wanda ya isa ma wani abun da Allah bai mai ba. Saboda a lokacin na ɗan da Kano ne na ji labarin ba a ɗan yin damben, an ce ba za a yi damben Katsina ba. Sai kawai na tafi Kano. Kawai da na tafi Kano kuma shi mai gidan damben Katsina mun yi magana da shi. Nan har dai muka ɗan samu matsala da shi. Kaza da kaza, ka san ko da yake wannan abun ya wuce, ai ba wai an ɗauko shi ba dai a wannan turmin, ko ba haka ba. Muka yi damben mu ta farko da Garkuwar Kurma. Kaga tun wannan taɓa buge ni ba, amma a wannan ya ban ya man kisa uku.
A wannan wasan.
A wannan damben. Ya man kisa uku. To amma kuma na ɗau ƙaddara a komi tun da zuwan ta ne, kuma ni ma wataran zan rama. Kawai ina nan gida, dama na gama komai na haɗa sai na koma Kano. Ina nan kuma muna wannan damben mota miliyan 2 ne ko? Ana yi, ana yi, ana yi dai ban tun da na fara ta gaskiya su waye duka nasara na yi. Ba wani inda ba aka cire ni. Sai har garkuwacin da shi ma kaga muka yi, mun yi wahala, amma kuma ƙarshe na yi nasara. Sai final ɗinmu.
Ranar 5 ga watan Agus kenan.
Yawwa.
Shekara ta 2024 a jihar Kano.
Yawwa.
Kai da Ramadan.
Ni da Ramadan. Dan final ɗin ma ta farko an yi ba kisa. Ta biyu ce Allah ya bashi nasara kaina. Kuma dara ce kuma mun karɓe ta hannu biyu. Ma ba wani abu ne, dama haka Allah ya nufa.
Gaskiya ne. To Yar Mage, da yawa mutane sun ji wannan nasarori naka, kuma alhamdulillahi kamar yadda a baya a farko ka dan fara magana dan ƙalubale dama wanda ka samu, wanda kamar ka dinga faɗa sigar ko kurma, shigar ko kurma nan da ka ji ya dan tsaya ma shi ya taɓa, ka taɓa bige shi ko shi baka taɓa bige shi ba?
Ai da na taɓa buge shi ma da su yi, wallahi ban taɓa buge shi ba.
Baka taɓa bige shi ba. Eh, yanzu kana sa ran ka bige shi?
Ai ko gobe ya hau buge ni menene, ai in zai ƙara man su 100 in dai dan ba ta haɗa mu zan yi, saboda na san sa'a ba uwa ce tana gidan kowa.
Haka ne.
Na san ni ma dole akwai ran da zan samu nasara kan shi.
Duba da yanayin lokaci, ban sani ba tambayar ka ta kusa da ta ƙarshe, ban sani ba.
Ai ina jin tambaya ta ta ƙarshe, daman tambayar da na so ya tabo akan damban da suka fafata ne da Ramadan ranar 5 ga watan Agusta shekara ta 2024 ya shigo da shi.
Kuma ya shigo kuma da shi a ciki.
To da haka saboda takaitaccen lokaci.
To masu kallon mu, kuna tare da mu a wannan fili na tattaunawa da muke yi a faɗin Najeriya, zan ce duniya ma gabaki ɗaya, muna cikin garin jihar Sokoto. Kar ku manta kuna biye da mu, kuma muna gaya muku ƙara cewa muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma. Duk wanda yake son wannan magani, in Allah da maganin ulcer, in Allah da duk inda kake zaka iya kiran mu kuma za mu tura ma da wannan magani, ko ka kira ni, ko ka kira Jamash, ko ka kira injiniya wato Jamil Manumfashi, in Allah ya yarda. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube. A ƙarshe Yar Mage, akwai wata ɗaka cici kacici wacce aka sa kaza, Umar Mai Kaji, wanda yake wato bakin can Zuba Neja kenan, hanyar Neja.
Ya ce duk wanda ya ci wannan kacici kacici zai ba da dunkuleliyar kaza a bashi, ko kuma ya turo da wannan kuɗin kaza a ba mutum. Ba musamman da yar mage ko zai iya ci. Wai ya ce a tambayi yar mage, wai mage dama sai ma ka ci ma. Mage bayan mage kuma mage gaban mage, wai wayannan magunan guda nawa ne? Shikenan an zo ma figen. Yau dai Umar kazarka an cinye ta, yau yar mage ya cinye kazarka.
A yau an cinye kazar shi.
Eh, an cinye ta.
Maimaita mu ji.
Yau mage bayan mage kuma mage gaban mage, yau shikenan kazarka ta faɗi, yau an cinye ta gurin yar mage.
Yauwa, tambayar ansa shi yake so a bashi.
An sa ake so, eh, wai magen ƙwaya nawa ne, wayannan magungunan ƙwaya nawa ne?
Mage nawa ne?
Mage bayan mage kuma wata magen gaban mage.
Ai ita magen ɗaya ce amma gayya ce, ka gane.
A'a, ba mu gane gayya ba. Sun kai miliyan kenan.
A'a.
To ai ana so
Ɗaya ce amma mai tamkar 10.
Ta jawo da ta jawo ƙwaya 10 kenan.
A'a, ɗaya ce.
Sun zama 11 kenan.
Ka gane, eh.
Ɗaya ce ta ja ƙwaya nawa to?
Shi sunan mage, eh. Yana
Kawai so ake ka faɗi wai ƙwaya nawa ne, wai maguna ne aka ce mage bayan mage kuma ga wata magen gaban mage. Wai ƙwaya nawa?
Mage guda ɗaya ce.
Ƙwaya ɗaya ce? A to yar mage ya faɗi wannan.
Guda ɗaya ce.
Wannan magunan ina ji sun yayya kushi yan mage da yawa. Saboda yan mage ya faɗi a wannan tambaya.
A'a. A'a, ba wani faɗuwa.
A ka faɗi mana to.
To ta yaya aka faɗi?
A to an ce ka faɗi ƙwaya nawa ne, ka ce ƙwaya kuma to a jumla ya aka ta zama ƙwaya ɗaya, ba mu lissafin ƙwaya ɗaya ce.
Ƙwaya ɗaya ce mana.
Nan dai an ce mage. An ce ɗaya kenan ko kuma bayan mage.
Eh.
Sannan aka ce wata magen kuma bayan magen. To amma duk ka ce ƙwaya ɗaya ce.
Eh.
To ya aka ta zama ƙwaya ɗaya kuma kai kanka ga ka yan magen.
Eh mana, to ai ni ne, ka gane.
To ai to ai shine yanzu dai a nan a jumla a bakin ka ma ka faɗin na ji ta kai ƙwaya nawa.
Eh.
Amma kuma ka da ka ce ɗaya ce. To ai shi mai kallo yake so ka gaya masa ta zama ƙwaya ɗaya.
A'a, ai dama an ce ai ai ta a'a, ai ɗaya ce.
To yanzu za ka canja ta fita daga ɗaya? Ɗaya ce, to shi kenan yar mage ya faɗi a wannan tambaya.
Ita kaɗai ce. Ka gane? Ai ba faɗuwa aka yi ba.
A to ai ka faɗi, to ai ka kasa ka gamsar da masu kallo.
A'a. Ai 'yar mage guda ɗaya ne, ka gane?
To a kai kenan. To wannan aka ce maguna ne fa, aka ce ga su mage bayan mage, wata magen kuma gaban mage.
Yauwa.
An ce ƙwaya nawa ne?
Eh.
Ka ce wai ƙwaya ɗaya ce.
Eh mana.
To ai ka kasa.
Ƙwaya ɗaya ce amma take aikin da 10 zai yi, ka gane?
A to aljanu ne? Aljanu ne magunan?
A'a.
To ai shine mun kasa gane, an ce ka ce ƙwaya ɗaya. Ka faɗi kawai ka yadda ka faɗi.
Eh mana.
To shi kenan.
A'a, ni ban faɗi.
To ga ta biyu ta ƙarshe ba mu sani ba ita ko za ka yi mata kwab ɗaya.
Eh.
Ɗan mage ne yake da miliyan 1 kamar yadda ka faɗa ɗazu ka ciwo miliyan 1. Sai ka to da wannan miliyan 1.
Har sau biyu ma.
Kana zuwa sai ka zo ka samu wani kurma sai ka bashi ajiya. Sai ka ce bari ka shiga gida ka je ka fito. Kana bashi wannan miliyan 1 ajiya kan ka je gida ka fito sai Allah ya sa ka zo ka tarar da shi ya makance. Ya za ka yi ka karɓi wannan miliyan 1?
Bara uba. Ya zan yi in karɓi wannan miliyan ɗaya?
Eh, miliyan 1 ya za ka karɓe ta?
Baya ji baya gani.
Baya ji baya gani.
Bai ji bai gani.
Eh, kuma lokacin da ka bashi yana gani, amma lokacin kuma da ka da karɓa sai Allah ya sa kuma yanzu ga ya dawo baya gani.
Yauwa. To ai dama dole he mun hannuna da nashi ya haɗu. Eh, ko ba haka ba?
Ta ina?
Kuma zan mai abubuwan da zai gane, zan kwatanta ya makance, zan ba shi hannu zai je da ni.
To ai baya gani.
Eh mana, ai mutum in bai gani, eh, kamar nan muna tare da kai.
To
Eh.
Eh, sai ka ce ma me?
Misali kamar nan muna tare da kai, eh, ka tai ka dawo na makance, eh, idan ka zo to na san hannunka muka gaisa ma da kai kawai zan iya ganewa.
Mhm. Eh. Mm. Mhm. Mm. Ta ina? A kawai shi kenan yanzu to sai kai kafin ka zo sai jamash ya zo. Kawai sai ya miƙa ma hannu suka gaisa.
Kuma tun da ni kaɗai ne na ba shi ajiye, yauwa, na ba shi ajiye.
Kai kaɗai ne a gurin ka bashi wannan miliyan, eh, eh, kawai ya za a yi ka karɓi kuɗinka ake so ka gaya masu saurare.
Kaga yadda zan yi in karɓi kuɗin shi, sai in dawo in ce mai
Eh.
Baya ji.
Ai baya ji.
baya ji.
Eh, baya gani.
Baya gani.
Bara uba. Kai, wannan abun mai kayan sa.
Eh. To masu kallon mu dai yar mage ya ce a ban masa.
Jama'a masu kallon mu. Eh.
Do wani ya ce jawo shi zai dan fara ma hannu ɗaya zai gane wai ko waye. Kai baka da wannan layi ba, ba ka dan sa masa hannu ba kai. To masu kallon mu muna tare da mu, kun ji da muka dan baku dan nishaɗi a wannan lokaci, saboda haka ku biyo mu in Allah da muna tare da ku a koda yaushe, muna tattaunawa da mu da 'yan dambe a koda yaushe.
Ai.
Mun gode, Allah saka da.